Abin alfahari, ɗan asalin jihar Kano daga arewacin Najeriya mai suna Faisal da tawagarsa sun ƙirƙiri keke mai ƙafa uku wanda aka fi sani da keke napep. Tabbas ƙarfafawa irin su Faisal gwiwa da taimaka musu wajen haɓaka tattalin arziki da kuma wato haɓaka tunaninsu, lallai kam zai taimaki ƙasa ta fuskar tattalin arziki. Allah ka ba mu shugabanni na gari waɗanda za su ringa taimakon matasa masu nuna hazaƙa a fili da kuma yunƙurin ƙoƙartawa taimakawa ƙasa. Ba iya abin kenan ba, ku biyo mu mu je jihar Borno. Abin a yaba, wani matashi ɗan jihar Borno ya ƙera mota mai tashi sama. Ɗalibin makarantar Ramat Polytechnic da ke birnin Maiduguri, Injiniya Abubakar Abba Dalori ya ƙera mota mai ƙirar jeep da wata mota mai tashi sama da kuma keke mai amfani da inji. To za mu fara da jihar Kano, wato batu akan matashi Faisal da shi da tawagar abokanansa wanda suka yunƙura suka samo ƙarafuna da kuma kayan aiki, suka duƙufa aiki tuƙuru domin wajen samo da wannan fasaha tasu ta ƙirƙirar keke napep. Idan ba ku manta ba, lokacin da keke napep ya fito an fara odarsa ne daga can ƙasar Indiya, wanda dai a jihar Kano za mu iya cewa tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau shi ya fara kawo wannan keke napep lokacin ana kiran shi da a daidaita sahu, lokacin da ake ƙoƙarin wato haɓaka shari'a a jihar Kano, sannan kuma gami da haɓaka hukumar nan ta Hisba, domin a wancan lokaci acaɓa ake, ana ƙoƙarin a daina ɗaukan mata a bayan mashin domin suna gogan masu acaɓa, hakan kuma ya saɓawa al'ada da shari'ar Musulunci. Tun a wancan lokaci ne Malam Ibrahim Shekarau ya yi ƙoƙarin dakatar da yin acaɓa a Kano da kuma yunƙuri wato na samar da keke napep wanda aka fi sani da adaidaita sahu. To a wannan gaɓa ne dai aka zo gwamna na wanda ya sauka, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma kuma ya ɗora daga inda Shekarau ɗin ya tsaya domin manufa ce mai kyau. To hakan ne ya saka a wancan lokaci napep ɗin baya wuce naira 300,000 zuwa 350, amma yanzu napep har ya wuce naira miliyan 1 da motsi, wa iyazu billah. Lallai kam abin ya zama babban al'amari. Ana buƙatar matasa irin su Faisal wanda za su kawo tunaninnika masu kyau domin samun rahusa a ce ana ƙirƙirarsa a gida Najeriya kuma a jihar Kano. Lallai al'umma za su ringa samun shi a farashi mai rahusa saɓanin wancan kuɗi miliyan 1 zuwa sama wanda ba kowa ba ne zai iya mallakarsa idan har ba tarawa kai ba. Haƙiƙa lallai abin jinjinawa ne, abin kuma gwamnatin Kano ta yi duba na tsanaki ne ta kuma duba wannan al'amari. Kazalika abin da ya kamata gwamnatin tarayya ta ƙara kallo ne domin dai tabbatar da hakan. Gashi dai ya rubuta "Made in Kano, Nigeria", kuma gashi dai zaka ga babu bambanci da keke napep ɗin da ake kawowa daga ƙasar India da China. Lallai kam abin babban al'amari ne. Faisal, Allah ya dafa ya ƙara basira da kai da abokanan gwagwarmaya. Daga haka za mu tsunduma jihar Maiduguri wajen da za mu yi magana akan Injiniya Abubakar da ya ƙirƙiri mota shi kuma mai tashi sama. Lallai muna da matasa masu kwanya da basira. Kamar yadda muka gabatar muku tun a baya, wannan kuma shine irin basira da hikima da fasaha ta Injiniya Abubakar, wanda ɗalibi ne a makarantar Ramat Polytechnic da ke birnin Maiduguri, wanda shi kuma ya ƙirƙiri abubuwa kusan guda uku, wato da ya ƙirƙiri mota mai tashi sama, kazalika ya ƙirƙiri wata mota mai ƙirar jeep, kazalika ya ƙirƙiri wani keke amma fa mai aiki da inji ba manual ba. Lallai wannan basira ce da hikima. Kamar yadda kuke gani dai ga Injiniya Abubakar nan a gefe yayin da ake kallon wannan fasahar tashi, wato ga ta nan dai Borno Jeep. Lallai kam wannan al'amari ne da ya kamata gwamnatin Borno, gwamnatin Zulum da aka santa da jin ƙai da kuma duba matasa da kuma ƙoƙarin haɓaka tunaninsu, ya kamata wannan matashi a kai sa ya haɓaka tunaninsa da hikimarsa da kuma zurfin iliminsa domin abin da za a ribata daga cikin irin iliminsa da tunanin shi, duba da yadda ya ƙera wannan abu tun a wannan mataki. Wannan ita ce ɗayar motar da ya ƙirƙira wacce take tashi saman, wato mota dai mai yunƙurawa sararin samaniya wacce take kama da helicopter, amma fa ba helicopter bace ba kuma jirgi bane, ita ma mota ce. Lallai kam wato basira sai wanda yake da baiwar wannan irin yanayi na basirar. Injiniya Abubakar kenan Dolari.
Wanda shi ne ya aiwatar da wannan aiki, shi kuma ɗan asalin Maiduguri ne, kamar yadda shi ma ɗan Kano Faisal ya nuna irin nashi basirar. Nan dai ga injiniya a cikin wannan mota mai tashi sama, inda ya jarraba ya kuma nuna yadda motar take aiki cikin hikima da basira. Nan kuma gefe guda, wannan jan da kuke gani ba komai ba ce face ita ce mota ƙirar jeep wadda ya ƙirƙira made in Borno, wadda ita ma mota ce mai zaman kanta, wadda gata kuna ganin ta, masha Allah, gwanin ban sha'awa. Lallai an zuba basira wajen aiwatar da wannan aiki. Kazalika, kamar yadda muka faɗi, ga ta kuna ganin ta, Borno Jeep, wanda dai gashi nan Injiniya Abubakar Abba Dolari. Lallai kan Abubakar Abba ya yi ƙoƙari, sai dai mu ce masha Allah. Sai kuma keke da ya ƙirƙira, wato keke da muka ce mai amfani da inji, wanda shi ma dai injiniyan ne ya samar da shi. Kun ga kenan ya samar da abubuwa da za su taimaki ƙasa da jiharsa har kala uku. Allah ya ƙara muku basira, ya kuma sa gwamnati ta dafe ku ta kuma cicciɓa wannan hikima taku zuwa ga amfanin al'umma.